Kenan. Za mu zana mutum uku daga cikin sahabbai waɗanda ake musu kallon suna da falala ta musamman. Na farko Sayyidina Abubakar, na biyu Sayyidina Umar. Wata rana Annabi da shi da Sayyidina Abubakar da Umar, Abubakar yana daman shi, Umar yana hagun shi, suka huto suna tafiya. Sahabbai suna kallon su suka ce, "Ya Rasulullahi, mun ga kun taho." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kun ga wannan? Hazani minni samu wal basar, matsayin su aure na matsayin ji da gani suke," in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Abubakar Siddiq, tun daga Sayyidina Umar kenan, bayan shi ba wani sahabi har ya zuwa na ƙarshe face imani shi ɗaya ya na sauran. Yanzu yau mutum zai sabo, daga an cewa ne aka yi haka, sai shi wallahi sai na dama. Wa ya kai shi wannan? Shedan ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Umar dan Khattab, shi kuma falalar shi, Annabi ya ce ma salaka Umaru fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan akhar. In dai Umar ya shigo hanya, to shedan sai dai ya kama wata hanya, ba magana ya matsi ya laɓe su kuce ba, a kuma abin da zai ba ku mamaki, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi Umar baya ganin shedan, bai ma san sun shigo layi ɗaya ba, amma Allah ya sanya tsoron shedan, tsoron Umar a cikin zuciyar shedan. Ba sa ma yin layi ɗaya. Da Allah, wanda ba ku yi layi ɗaya ba, ina shi na kai? Maganar cutar da kai bai mata so ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana, yayi mafalki, ya ga mutane da riguna iri daban-daban, wani rigar shi bakin ƙirjin shi, wani bakin cibiya, wani bakin tsatso, wani bakin kaza. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya kai Umar, kai na ga rigar ka ta yawa har ƙasa take ja." Suka ce, "Ya Rasulullah, me ka fassara wannan mafarkin?" Annabi ya ce, "Imani." Wani imanin shi in ka hada gangan jikin shi kamar daga kai ne zuwa nan, wani zuwa cibiya, wani zuwa tsatso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Umar nashi yayi yawa har ƙasa yake ja. Umar ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi Isra'i da Miraji da shi, da ya je aka shiga aljanna da shi, ya ga wani gida, gidan ya burge shi, ya shiga, sai ce, "Liman? Gidan waye?" Aka ce, "Lifatan min Quraish, gidan wani saurayi ne ba Quraishi." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗauka gidan shi, yana zagayawa a ciki, sai dai ya sake tambayar mala'ika, sai ce, "Wane ne mai wannan gidan?" Yana so ya tabbatar mai, sai ce, "Ai gidan Umar dan Khattab." Sai Annabi huto da gaugawa. Sai Umar ya ce, "Ya Rasulullah, mai huddo ka da gaugawa?" Ya ce, "Da na shiga ciki na ga wata mata kyakkyawa, matarka ce, kuma kai na san mutum ne mai kishi, shi yasa sai na yi gauga na huɗu." Sai Umar ya fashe da kuka, ya ce, "Ya Rasulullah, ai kai uba ne, wa yake kishin uba? Annabi, kai uba ne, ai ba kishi da uba. Allah ya ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatu. Mata ya Annabi iyayen mu'minai ne. Ina suka samu matsayin? Kasance wasu matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.